Tashar al'umma abar alfaharin.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Auren Sirri kashi na 62. Tsawon lokaci Dini yana kwance har sai da ya ji kiran sallah daga masallacin da ke cikin gidan. Ya miƙe a sukwane ɗan kalli Ummi kamar zai mata murmushi, sai kuma ya fasa. Ta kira sunansa ya ɗago ba tare da ya amsa ba. Ka ci abinci? Ya yatsuna fuska har dimɓil ɗinsa ya ɗan lotsa, da haka ta gane bai ci ba. Da hannunta tuna masa alamun ya koma ya zauna, da kanta ta je danin ta buɗe kulolin abincin, ta ji ƙamshi ya bugi hancinta, ta zubo masa abinci ta kawo masa har gabansa. Ta ce, "Oya ci abinci na ce." A hankali ya soma motsa bakinsa, "First love, ni fa ba zan ci wannan jagwalgwalan yarinyar nan ba." Ummi ta koma ta zauna inda ta tashi ta haɗe fuska ta mau, ta ƙi yin magana sai idanu da ta zuba masa tana kallon sa. Dan haka yake wani lokacin idan yana cikin fushi da ya ga ta haɗe rai sai ka ga ya soma shiga taitayinsa. Da haka ya ɗan saki fuskar sa kaɗan ya soma cin abincin yana kai loma farko. Yana kai loma farkon nan cikin bakin sai ji kunnen shi ya ɗan yi shakin, ya sa hannunsa yana sosawa. Wasa-wasa dai sai da Ogadi ne ya tashi da rabin plate ɗin, sannan Ummi ta saki ranta tana masa dariya ta ce, "Har ka ƙoshi kenan? Da dai ka ƙarasa cin jagwalgwalin mana." Shegen salo da iya yi kawai. Ya yatsuna fuska yana kallon Ummin nasa ya ce, Bayan manage kawai ne da wannan abincin na ɗan tura." Ummi ta sake yin dariya ta ce, "To na gode, a hakan ma godiya nake da kai manage ka ci." Ya gane sare tsokanarsa Ummi take yi, da haka bai ce mata komai ba ya miƙe wuce masallaci. Ita ko Nabila tana shiga cikin ɗakinta, ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta buɗe ta sha ruwa. Gashi tana jin wani irin masifaffen bacci, amma ba ta son ta yi baccin, wato baccin bayan la'asar. Sai yanzu ta soma kwaɗayi riƙe waya a hannunta, dan ko babu komai za ta dinga rage mata kwaɗayi da kuma kewar gida. Ta jawo kanta tsaki ta ce, "Kai Nabila, kin cika yawa wallahi." Ƙarfe 5 daidai ta sako falon ƙasa, ta samu lokacin duk suna kallo, ko kallon inda Ummi da Dini suke zaune ba ta yi ba. Wajen Zinat tai tana tambaye ta ko akwai abin da za ta yi, duk da ta san ta kammala da komai, kuma Laraba ma ta ɗan jima da dawowa. Zinat ta girgiza kai kawai ba tare da ta ce da ita komai ba. Shi ma ganin Ummi da ke zaune, dan yanzu takan yi shakkan yi mata wani abu a gaban Ummi. Nabila ta juya ta koma ɗakinta da ta ji abin da Zinat ɗin ta ce. Ta zuge handbag ɗinta, ta ɗauko currency affairs tana dubawa a hankali har aka kira sallar magariba. Miƙewa ta cikin sanyi ta je ta yi alwala ta soma gabatar da sallar magariba. Ba ita ta miƙe daga kan daddumar ba har sai da ta yi sallar isha'i. Kwance take lamo akan gadonta ita ɗaya ta yi shiru, hannunta riƙe da ƙaramin littafin garkuwar musulunci wato Hisnul Muslim. Tana dubawa a hankali a madadin abin da take karantawa ya dinga shiga cikin ƙwaƙwalwarta. A'a, sai ma wani tunani ne ya zo mata sosai ta afka cikin damuwa yayin da tunanin duniya kala-kala ya tare ya mata yawa. Tunanin gida da mahaifiyarta da mahaifinta har ma da na ahalinta baki ɗaya duk shi ya fi damun zuciyarta. Ko a wane yanayi gidansa suke ciki gaba ɗaya da rayuwarsa a yanzu? Ko wane hali mahaifinta ya shiga lokacin da ya dawo gida ya iska bata nan? Allah shi ne masani. Ta faɗi hakan cikin zuciyarta tana mai langabar da kanta zuwa gefe ɗaya. Take na damar rashin bin umarnin mahaifinta ya shige ta. Gashi ta kawo kanta cikin tsaka mai wuya inda ba a san daraja da mutuncinta ba. To me amfanin zuwanta neman kuɗin, wato neman kuɗin shiga jami'a, alhalin mahaifinta bai yarda da hakan ba? Anya ko ba ta kuskure a rayuwarta ba? Anya ko kuɗin ta samu za su mata albarka irin albarkar da take son ci gaba da karatunta da shi? Ta daɗe kwance tana tunanin rayuwarta. Ganin babu sarki sai Allah, hakan yasa ta bawa zuciyarta haƙuri tare da miƙewa a hankali ta yi ƙofar ɗakinta, ta yi wa ƙofar ɗakin ta ki, sannan ta shige ban ɗaki nan ta saki wanka. Sai da ta yi wanka ta gama nan ta fito dai shaf shaf ta ɗaura alwala gaba ɗaya. Bayan ta fito ta tsaya tana goge jikinta da ɗan ƙaramin towel ɗin da ke ɗaure a jikinta wanda bai ida gama rufe mata jikinta gaba ɗaya sosai ba, dan kana kallon wasu surorin jikin nata a bayyane. Sai da ta gama goge ko ina a jikinta sannan daga ƙarshe ta je ta maida towel ɗin jikin ƙofar bayi, ta dawo gaban miro ta tsaya ta soma ƙoƙarin tufke yalwataccen sumar kanta zuwa gefe guda wanda tsabar yawan gashin kan nata hakan yasa da ƙyar take iya tattaro su tare da tufke su gaba ɗaya a gefe guda domin ta samu damar yin bacci sosai, dan wani lokacin idan ta tufke gashin a tsakiyar kanta ba ta samun nutsuwar yin bacci sosai. A ranar Dini bai samu damar sanar da umminsa komai a game da aurensa da aka ɗaura da Nabila ba, saboda haushin yarinyar da yake ɗawainiya da zuciyarsa, kuma hakan ya samo nasaba ne da ganin da ya mata tare da Kabir mai wankin su. Ko yanzu da yake zaune a ɗakinsa, babu komai a jikinsa face ɗan ƙaramin wando shatnika iya cinyarsa. Ko ina ka kalla a jikinsa gashi ne a kwance sai sheƙi da ɗauka hankali suke tare da burgewa tsabar kyawun halitta da Allah subhanahu wata'ala ya masa, sai ya zama tamkar wani ado ne aka yi masa a jikinsa da kuma kan nifil ɗinsa wanda kana kallo ka san ma ba a magana.
Dini ba baya ba ne wajen kyau da tsarin jiki, shi ɗin cikakken namiji ne guda har da rabi, wato first class, sannan unique man, abin so da buƙatar kowace mace, gashi da mugun shiga rai. Kallo ɗaya za ka yi masa kajiya tafi da hankalinka da imaninka. Document ne da file files zuba a gurin, yana ƙoƙarin sa hannu a cikin takardun da ke gabansa. Ganin da yawa yarinyar ɗazu da rana ne ya sake faɗo masa, take ji gabansa ya wata irin mummunar faɗuwa yayin da zuciyarsa ta soma bugawa da sauri-sauri. Hankalinsa a tashe ke mamaki da al'ajabin abin da ya sa shi jin haushinta ganinta da Kebi ɗazu. To me yasa zan ji haushi dan kawai na ganta tare da Kebi? Tambayar da ya jiho kansa kenan, wanda ba shi da mai bashi amsar tambayar tasa a halin yanzu. Ya daɗe zaune a bakin gadonsa haɗi da zuba takardun da ke zuba gabansa idanu kawai. So yake gano takamaiman dalilin da yasa yake tunanin yarinyar da yake ikirarin bai son aurenta. Hasali ma ya tsani ya buɗe idanun shi ya ganta a kusa da shi. Rasa gano dalilin da yasa ya ji haushin ganin yarinyar da Kebi ne yasa shi sakin numfashi tare da ajiyar zuciya a lokaci guda. Tsaki ya ja tare da ɗaukar waya sai soma neman layin Zinat. Nan ma wani sabon haushin ya kama shi, ya ja tsaki ganin kiran na shiga, sai dai abin da network ɗin ke nuna masa shine ana amfani da wayar, wato call waiting. Haka kawai Dini ya ji zuciyarsa na umartarsa da ya kunna CCTV kyamara ɗinsa ya ga halin da gidansa ke ciki, dan ya kwana biyu raban shi da dubawa. Don haka babu wani wasting time ya kunna CCTV kyamara ɗinsa tare da cizon lips ɗin shi kaɗan, yana kallon duk wani abin da ke faruwa a gidan da mutanen da ke shige da fice, har zuwa sanda Nabila ta kulle ɗakin ta tare da shiga cikin banɗaki. Ta fito jikinta ɗaure da towel, ta nufi gaban dressing mirror tana goge jikinta da towel ɗin da ke ɗaure a jikinta, wanda ya bashi damar kallon wasu daga cikin sassan jikinta. A hankali ya ga ta buɗe man shafawa, ta lakato ta soma shafawa a fuskarta zuwa saman ƙirjinta da ke cike bam da dukiyar mu ta Fulani. Cak ya ga ta tsaya tana kallon abin da ya fi ɗaukar hankalinsa. Shi ma tsaya kawai ya cak yana kallon manyan boobs ɗinta tare da mamakin yadda suka tsaya kyau da sheƙi, ba kamar ranar farko da ya soma ganin su ba. Ita ma tsayawa ta yi tana ci gaba da kallon yadda ƙirjinta ke sheƙi da cikowa tamkar ana hura su. Ta daɗe tsaye tana ƙara ƙirjinta kallo tare da mulka musu kirim, kuma duk sanda ta ɗaura hannunta kan breast ɗinta sai Dini ya ji wani irin mugun shock from nowhere a jikinsa. Lokaci guda zuciyarsa ta wani irin bugawa da sauri wanda har justice ɗinsa bai tsira ba. Jikinsa ya soma shaking, amma ya ɗauke idanun shi a kanta. Sai ma sake ƙura kyamara ɗin idanu da yayi yana sake kallon yadda take bin sassan jikinta tana mulke ko ina a hankali da kirim ɗinta. Wata irin shiga ya ga tayi wadda ko brazier bata sa a jikinta ba. Hakan ya bawa Dini damar hango kan nipple ɗinta da ke cikin rigar suna tsunkuno shi. Idanun shi kyam akan kirjinta, ko kiftawa baya yi. Ta feshe ilahirin jikinta da turaren 511 ta yi tsaf da ita. Ainihin sirtaccen kyawun surar jikinta ya sake fitowa murara. Dini da ke zaune yana kallon duk ilahirin jikinta. Shi kansan duk ilahirin jikinsa babu inda baya rawa yayin da jikinsa ya soma mutuwa yana samun special reaction a jikin nasa, most especially justice ɗinsa da ke harbawa da sauri-sauri. Ya dinga ji tamkar ana watsa masa ruwan sanyi ne a jikinsa. A hankali ya limshe rikitattun idanunsa ya sake buɗe su fes a kanta har lokacin tana nan tsaye a gaban mirror. Wannan karan ba komai take ba, sai dai ta yi shiru alamun tunani. Cikin mutuwar jiki ya kamo lips ɗin shi na ƙasa ya soma tsotsa a hankali, yana ji tamkar ya fusgo ta ta cikin kyamara ɗin ya soma gudanar da abubuwan da suka kamata a tsakanin shi da ita. Ba shi da ke zaune yana kallon jikinta ba, hatta ita karan kantan kallon kanta take. Tsarin yanayin jikinta yana matuƙar burge ta, balantana cikakken namiji irin Dini idan ya ganta ai abun ba a magana. Idan ka ga yadda Nabila ta yi masifar kyau za ka ɗauka mai shirin zuwa turakan mai gida ce. Ta wani irin kyau haɗi da yin juyi ta yi tsalle ta faɗa kan gadonta tana murmushi tare da jawo filo ta ƙanƙame shi a jikinta. Wayyo! Saura kaɗan zuciyar Dini ta tarwatse ta daina aiki, dan gaba ɗaya jijiyoyin da ke jikinsa ne suka nemi tsayawa na wucin gadi kafin daga baya jikinsa ya ci gaba da kyarma. Ya daɗe zaune yana kallon ta kwance take ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya kamar mai jin sanyi. A hankali ya sa hannunsa ya kashe kyamara don ba zai iya ci gaba da kallonta a yadda yake jin jikinsa a halin yanzu ba. Miƙewa tsaye yana duban yadda gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya sauya, hatta gajeren wandon da ke jikinsa a jike yake jagwab tsabar jarabar da ke cinsa. Ko ta kan document ɗin da ke zube a ƙasa bai bi ba. Ya janyo jallabiyar da ke rataye ya zura ya nufi zuwa ɗakin uwar gida sarautar mata wato Zinat. Tana amsa waya ya shigo cikin ɗakin da sallamarsa, tsam ta kashe wayar tare da rufe zancen da take yi, sannan ta ajiye waya a gefen bedside ɗinta tare da jiyowa a hankali ta rungume shi tsamtsam a jikinta. Ya ce, "Ke da wa kike waya haka tun ɗazu nake kiran waya ki busy busy?" Gabanta ya yanke ya faɗi cikin in'ina ta ce, "Wallahi ni da wata ƙawata ne da muke karatu tare." Ya amshi wayar hannunta yana duba, don numbers ɗin mata ya gani birjik, banda numbers ɗin ƴan uwa a cikin wayar babu wata lamba sai ta mata. Ya ce, "Duk yawan numbers ɗin nan friends ɗinki ne? Yawan ƙawaye baya damun ki ne wai Zinat?"
Ta amsa masa da cewa mutane farahama ne my heart, kuma ma yawancinsu su ne suke nema na da ƙwanci, kuma kaga babu kyau wulaƙanta mutum. Ta ƙarasa faɗin hakan tana mai saka bakinta a cikin nashi da soma ƙoƙarin janye hankalinsa da irin kalolin salanta tare da gaya mishi yadda ta yi missing ɗinsa. Ai ba ta da magana ba ta ji ya fara zuba mata wasu zafafan wasannin wanda rabbanta da ta ji irinsa a game da shi ai ta manta. Ta wata sigan ma za ta iya cewa tun a garin amarcinsu. ‘Yar ƙaramar rigar baccin da ke jikinta ya zame tare da ci gaba da wasa da sassan jikinta gaba ɗaya. Nan ya gama ruɗa ta da salon wasanninsa, duk inda ya kai hannu a jikinta sai ta ji wani irin mugun shock. Duk ta bi ta ruɗe ta fita hayyacinta tare da sake saka masa gangar jikinta. Cikin haka Dini ya afka gonarsa. Banda sambatu babu abin da Zina take lokacin da ya nufi babbar fada kai tsaye. Wayyo Allah, haka ta dinga sambatu abin da ya ba a cewa komai. To ‘yan uwa, bakina ba zai iya furta ci gaba da faɗin abubuwan da suke gudana a ɗakin ma'auratan nan ba. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na 63 don jin yadda wannan turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Shin Malam Dini zai ci gaba da zubawa amaryarsa Nabila idanu wadda suka yi auren sirri da ita, ko ko zai ajiye girman kai a gefe ya je don samun abin da yake halastacce ne a gare shi? Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu domin ci gaba da samun novels masu daɗi da nishaɗantarwa. Kada ku manta wajen ci gaba da yin subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku na WhatsApp. Mun gode.